Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta Zumuncin Mu TV. A ci gaba da kawo muku program na nemawa mata mazajen aure. A yau insha Allah za ku ga Sarki Zaki ya zo muku da wata Hajiya Maryam wacce take so a nema mata mijin aure, ko Allah zai sa a dace. Insha Allah yanzu za a sada ku da ita tare da Sarki Zaki, za ku a ga yacce za ta kasance. Allah Ubangiji ya sa a dace. Kada a manta a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV, sannan a sharing zuwa ga 'yan uwa daban-daban ko Allah zai sa a dace. A yi sauraro da kallo lafiya.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. To jama'a, mun sake da mun dawo, mun zo kaman kan da muka yi wa jama'a alkawari cewa in Allah ya da ƙarfe 8 daidai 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 za mu zo muku da wannan program. Kuma wannan program da muke yi, na sanar da ku duk malluman da muke tare da su sun murna da haka, kuma sun yarda da haka, sun yi murna da haka, wai wannan musulunci ne sosai, wannan abu ne mai kyau da ya kamata ana yi, ana jin kukan matanmu da ke kusa da mu, abin da ke faruwa kenan. To muna tare da Ajiya Maryam, Ajiya Maryam Yusuf da ta kawo kukanta. Ku bari dai mu fara jin audiyon ta sannan mu kira ta.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sarki Zaki, barkanmu da
Jama'a, in kuna ji, ban sani ba dai maganar ta bai fita da kyau.
Ya ƙoƙari.
In kuna ji ku bari sani, ku zana mini yes. In kuna ji da kyau ku zana mini yes, she in ci gaba, domin maganar ta baya fita da kyau.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sarki Zaki, barkanmu da wayewar gari, da fatan kana da lafiya. Ya ƙoƙari, ya fama da jama'a. Sarki Zaki, Allah ya taimake ka, Allah ya sa ka fi haka. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Sarki Zaki, na ga program ɗin da aka yi na Hajiya Hauwa, gaskiya ya bani sha'awa sosai. Na ga yadda kai mata, shi ne na ce to ni ma bari in biyo in maka magana. Sarki Zaki, ni ma ina so a samu min miji mai mutunci, mai tsoron Allah. So ni dai shekara na 38 years old, kuma ni ina da bazawara ce ni, yara na uku. So gaskiya ina son ka taimaka yadda kai ma Hajiya Hauwa a samu min miji. Ni ina zaune a Kaduna ne, kuma ina son miji mai kamar shekara zuwa 50 something years old haka up to. To gaskiya ni ina sha'awan irin haka. Na gode sosai, Allah ya saka da alheri.
To, jama'a, mun ji wannan baiwan Allah abinda ta nema, abinda take so. Wai shekarunta 38. To, ga abinda wannan baiwan Allah ta faɗa, kuma ta gwada irin mijin da take so. Amma zan sake maimaita audiyon ta insha Allah. Za mu buɗe layi, kai da ka kira tana kan layi, har in dai ka kira in ta yi ka yi mata, shi mu ba da namban. Kuma muna kula, kaka rena ta, kaka walakantar da ita. Gaskiya ba za mu yarda da wannan ba. Kuma akwai malummanmu da a nan da za su iya su ɗaura muku aure, amma mu duba kai wani irin mutum ne. Za ta yi bincike a kanka, kai ma za ka yi bincike a kanta. In ta dace, ka dace, shikenan. Amma mu sake jin magananta kuma.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sarki Zaki, barkanmu da wayewar gari, da fatan kana da lafiya. Ya ƙoƙari, ya fama da jama'a. Sarki Zaki, Allah ya taimake ka, Allah ya sa ka fi haka. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Sarki Zaki, na ga program ɗin da aka yi na Hajiya Hauwa, gaskiya ya bani sha'awa sosai. Na ga yadda kai mata, shi ne na ce to ni ma bari in biyo in maka magana. Sarki Zaki, ni ma ina so a samu min miji mai mutunci, mai tsoron Allah. So ni dai shekara na 38 years old, kuma ni ina da Bazawara.
Masu kira, ku yi haƙuri, ba mu kai lokacin kira ba, ku yi haƙuri.
Bazawara ce ni, yara na uku. So gaskiya ina son ka taimaka yadda kai ma Hajiya Hauwa a samu min miji. Ni ina zaune a Kaduna ne, kuma ina son miji mai kamar shekara zuwa 50 something years old haka up to. To gaskiya ni ina sha'awan irin haka. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To jama'a, wannan ‘yar uwa mai suna Hajiya Maryam Yusuf, mai suna Maryam Yusuf, wai tana 30, kuma mu kira ta. Wannan mai suna Maryam Yusuf wai tana 38 years old, tana 38 years old, shekarunta 38. Shekarunta 38, wai ina kiranta. Tana 38, wai ta taba aure, ita bazawara ce, ‘ya'yanta uku, tana da ‘ya'ya uku. Aha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Hello? Wa alaikum assalam wa rahmatullah, sarki.
Assalamu alaikum. Na'am, Hajiya Maryam. To, mun ga hotunan ki da kika turo mana. Kika nuna ke ma shekarun ki kace 38 ko?
Okay. Eh.
Sa'annan kina zaune a Kaduna.
Haka.
Amma kina ‘ya'yanki uku ko?
Eh, yara na uku.
Kuma kina neman mijin aure. To, mijin auren da kike nema, wani irin miji kike so, wani irin miji kike so? Jama'a suna jin ki kamin mu buɗe layi.
Eh to gaskiya ni ina son miji kamar daga shekara 50 haka dai haka.
Okay, 50, from 50.
40 something, 50. Yes.
Okay, to wanda ke da shekara 40 fa?
40? To it's okay, ai. Amma ni na fi son
Okay, wannan is okay, amma ke burin ki, ke ranki ya fi kama ma wanda ke da 50, 50 a upwards ko?
Yes.
Okay. ‘Ya'yanki shekarunsu nawa?
Ina da yaro guda ɗaya, shekaran shi 7.
Okay.
Ina kuma da daughter shekaranta 3. Sai kuma ina da ɗaya shekaranta 9.
Okay. Okay. Masha Allah. Alright. To, yanzu wala Allah, in kika samu kuma wanda shi ma yake da mata, kina so ko dai a'a kin fi son wanda bai da mata?
Yeah, alhamdulillah.
Na'am?
Alhamdulillah, it's okay, yayi.
Okay, ko yana da mata, in dai ya nuna ya aure ki, ya iya ya duba ki, wannan baki da problem.
Problem insha Allah.
Okay. Masha Allah. Sa'annan wani irin qualities kike nema jikin namiji, kaman cewa kaman wani irin namiji haka kike so? Ke ke da zaɓi.
Ai ni kawai mai tsoron Allah kawai, wanda zai so ni tsakani da Allah kawai shi ne nake so.
Mai tsoron Allah wanda zai so ki tsakanin shi da Allah.
Wanda zai so ni tsakani da Allah, in ya gani dai in yana so to shi kenan, ni ma in na gan shi in yi mun masha Allah shi kenan. Amma ni dai mai tsoron Allah wanda zai riƙe ni.
To jama'a, mun buɗe layi, muna magana da Hajiya Hauwa, mun buɗe layi kenan. Duk wanda yake neman aure saka, amma fa wanga ka'ida muna magana, mallumanmu da muke tare da su sun jinjina, suna so wannan abu ne mai kyau da ake yi, abu ne mai kyau kaman ana rage wasu wa bi ma'ana damuwan 'yan uwayenmu musulmai, especially mata. Kisa sun jinjina kaya maka cewa za ka zo ka aure ta gobe ka yi mata gorin wannan, a'a, no, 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 no. Ita ke da zabi, ba kake da zabi ba. Sa'annan kuma in ka zo ka aure mace a nan, mallumma muna tare da su, ita za ta duba background ɗinka, bi ma'ana da church ka, ta duba cewa kaman ka yi mata. Sa'annan muna da malluma a nan, a duba in angonku ne ko ina ne, to a duba a ɗaura muku aure tsakani da Allah da Annabi. Alright, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Okay, networking shi bare. A aja washe lalle lalle wanda ke Kaduna, ko dai in mai shin ba shi Kaduna ma yayi miki?
Hajiya Maryam ce, Maryam suna.
Yo, na doki na ba Hauwa. To Maryam, wanda Allah ki gafarce ni. Wanda ke Kaduna, lalle she kina so wanda ke Kaduna, ko dai wanda ma ba shi Kaduna ma yayi miki?
Yayi min.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Barkan ku da safiya.
Barka ka dai malam, ya sunan ka, daga ina ke magana?
Sunana Usman Ahmadu daga nan Libya.
To Malam Usman Ahmadu, kai kana Libya, wata rana kai ya za ka kawo ita?
A'a, ni banda ne ciki, kawai fatan alkhairi zan.
A to mun gode. Don Allah masu fata alheri ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku bari mu ya wanda su fata alheri ka rubuta kawai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah, sarki zaki.
Na malam, ya sunan ka, daga ina ke magana?
Daga jamhuriyar Nijar.
To daga Niger. To Ajiya, tun kamin mu waste maka time, Ajiya Maryam.
A Kano nake yanzu.
Okay, a Kano kake yanzu. To yanzu ka gyara maganar, in baka da mu ajiye kake nan gaskiya. A Kano
A Kano nake.
Very good. Shekarunka nawa?
Shekaru 41.
41. Ajiya, 41 yayi miki?
Yayi.
Okay, kana da aure?
Ina da aure.
To,
Wasu duka a Nijar suke.
Matanka duka a Niger suke?
Eh, ɗaya ce a Nijar ba.
Ɗaya ce a Niger.
Ɗaya tana Nijar kuma ina so a Najeriya ba.
Oh, okay, matanka ɗaya tana Niger. Ya haƙuri, Hausan nan da baka kaka muna Hausan Niger, ya haƙuri. Ajiya Maryam ba ta jin Hausan Niger. Ka muna Hausan Najeriya, ya haƙuri. Matanka ɗaya tana Niger, yanzu kake neman ka kara aure amma a Najeriya ko?
Ya amma kuma a Kano nake ne.
To amma tsakaninka da Allah da Annabi, ta nuna tana da 'ya'ya uku. In ka aure ta, tsakani da Allah za ka riƙa ta ka riƙa 'ya'yanta, ko dai a'a za ka ce ta bar 'ya'yanta da iyayenta kai wurin iyayenta, kai ka ɗauke ta ita kare?
To ni matsala ta guda ɗaya, na fi son a Kano saboda nan nake da kasuwanci na.
Ba ya haƙuri malam, ka gafarce ni, ba ka amsa question na ba. Ai yanzu ita ne in dai yayi mata ta zo Kano, shi nake tambaya. Ta nuna matsalanta tana da 'ya'ya uku. Za ka aure ta ne in ta yadda maka ka ɗauke ta ita da 'ya'yanta, 'ya'yanta su zama tamkar kai ma 'ya'yanka, ko dai a'a?
Zan iya ɗauka.
Za ka iya ɗaukan nauyin 'ya'yanta kuma?
Insha Allah.
Insha Allah za ka iya ɗaukan nauyin 'ya'yanta, ba za ka kore mata 'ya'yanta ba, za ka raba ta da 'ya'yanta ba.
Ai ba na kira dan mu wasa ba, na san ka yana bibiyar ka.
Na sani, dan a ka fahimce, ya haƙuri, ba ka fahimce ni, ya haƙuri, ka fahimce ni. Wala Allah gobe ba mu ke da ikonta ba, kai ke da ikonta. Ka gane ko? Amma kamin mu bayar, ka yi haƙuri, ya kamata mu make sure ita ma mun kama mata mutuncinta kamun ta tafi. Shi yasa ka yi haƙuri ka abin da nake tambayan ka, kaji? Ka yi haƙuri bawa Allah.
Wannan yana da kyau.
Na'am.
Yana da kyau duk abin da za ka yi, tun da ka ga shari'a ta yarda mace ta riƙe mutuncin 'ya'yanta, 'ya'ya su riƙe mutuncin mahaifiyarsu.
Goza. Very good. Masha Allah.
Me za ka zo za ka aure ta, dole ka mata adalci.
Very good.
Ka riƙe 'ya'yanta, shi zai kwantar mata da hankali in dai har ana son nata.
Wallahi na ji daɗin magananka a haka da kai, saboda kaga wasu suna iya su ce zan aure ki, she daga baya kaga an ya sunan shinga an raba macin da 'ya'yanta. To kaga na ji daɗin kai ma wannan magana da kai cewa yanzu dole in ka so ta, kai ma ya kamata a ce ka so 'ya'yanta, 'ya'yanta su zama naka, ko ba haka ba?
Yawa, zai amfani ku gaba ɗaya, tun da kaga duk yaron da ya taso ga kana hidima a kansa, shi ma kai ma mahaifinsa ne, ba a san wa aka haifa ba ai.
Na gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi. Kace ya sunanka kuma malam?
Alhaji Mustapha.
Ah, babban Alhaji ne. To, masha Allah Alhaji. Allah taimaki Alhaji. Wallahi na ji daɗi. Alhaji Mustapha.
Kai ma ka ɗauke ta.
To Alhaji Mustapha, don Allah, Ajiya Maryam.
Na'am.
Ya haƙuri, maganan Alhaji Mustapha ya iya ya convince ɗinki, ya iya ya ƙwace hankalinki?
Haka ne.
Maganan san da ya yin, kina gani ya iya ya convince ɗinki?
Eh, ya yi convince ɗina, amma dama ai ba zan kwashi yara in tafi mashi da shi ba ai, ko wanda dama zai aure ni.
A'a, wato ke ma in kika aure ba za ki tafi da 'ya'yanki ba?
A'a, zan tafi da ko guda ɗaya ne, amma ai ba za a kwashi yara duka a kai ma mutum ba ai ko sarki, saboda sha'anin rayuwa.
Wayyo. Wato in kina tsoron cewa saboda sha'anin rayuwa, shi yasa in kika tafi da 'ya'yanki wala Allah za su yi masa nauyi a kansa ko?
Gaskiya kam, tunda rayuwar sai a hankali yanzu.
Wayyo. To amma ga Alhaji Mustapha dai a nan ya nuna cewa fa in ya so ki dole ya kamata ya so 'ya'yanki, bai kamata ya raba kan 'ya'yanki ba. Shi bai nuna gajiyawa haka ba, ko da ke ba fara ba ma.
Na ji daɗi sosai wallahi da kalmar shi. Allah ya saka mai da alkhairi ya cika mai burin shi.
Allah ya saka mai da alkhairi. Wow. Alhaji Mustapha, don Allah ka rubuto min, ka mini sallama a yanzu. Ina ganin maganan Alhaji Mustapha ma ya iya ya convince dina, ina ganin bai kamata ma mu ɗauki wani kira ba ma. Gani kenan. Gani kenan.
To shi kenan.
Ga hanka a'a. Alhaji Mustapha, ko dai kana ganin mu yi maka kishiya.
A babu, daidai ne kai, zan maka sallama yanzu nan.
Shi yasa kai ma kana ganin cewa kan mu ɗauki kowa, Alhaji Mustapha. A'a, kai kana ganin cewa kan mu ɗauki kowa.
Yana da kyau a ɗauki mutane mana tun da cancanta ne. Za a kai inda
Eh to eh to amma in ji da wai ka qualify. Wai yanzu wai ka ci zaɓen, ka qualify. Yanzu wani canci.
Da cewar Sarki Zaki, na san da cewar za a bincika, akwai hanyoyi da yawa wanda shari'a ta tanadar wanda kuma su ya kamata abu kamar yadda ka faɗa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan abubuwan ma su suka sa ma na kira ka.
Allahu akbar.
Saboda duk mutumin da zai yi abu yake magana akan shari'a, to wannan shine mutumin da za a yi mu'amala da shi kuma a gudu tare a tsira tare.
Na'am. Haka ne.
Wannan shi isa na sa waya na na kira ka.
Allah ya saka da alkhairi. Ina gani saboda adalci da za mu yi, Alhaji Mustapha, ina ganin jama'a ku yi haƙuri, ba zan ɗauki kira ba kuma. Zan bar Malam Ali ya yi magana shikenan. Ajiya Maryam, ni
Kuma ka ɗauka, sarki na da magana.
Eh.
Ka ɗau mutane, saboda shi duk mutumin da aka ce yana buƙatar ya samu abin da ya gamsan masa ko kuma yake so, a ba mutane dama a ciki ta samu ta darje ta samu abin da ran da yake so wanda kuma zai kwantar mata da
Eh. To ga jama'a ma ba su yadda, jama'a ma ba su yadda, wai ya kamata a ba su dama. To shi kenan Alhaji Mustapha, dan Allah ka rubuto mini. Eh, ka rubuto mini. Kaga Alhaji Mustapha, ka yi adalci sosai, ka nuna ba kai son kai ba. Ka yi adalci, na ji daɗi.
Ba ka da rabo, ni ba ni da rabo, ina so wani yana da rabo. Haka ne rayuwa ai.
Na'am. To boza, to ga jama'a ma Alhaji Mustapha, Allah ya saka maka da, amma ka rubuto mini. Ga jama'a kowa na cewa wai a'a ba su yadda ba, su ma ba su dama. To shikenan, za mu ba su dama su ma. Mun gode maka, amma ka rubuto mini kuma ka yi mini audio ka ce mini kai ne Alhaji Mustapha. Don Allah mun gama, kai ka qualify in tura maka number ɗinta. Kaji? Na gode, na gode, na gode, na gode. To ga Malam Aliyu nawa, Malam Aliyu na Malam Musa Yusuf Asadi Sunna. To ina tare da kai Malam Aliyu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Malam Ali.
To, da farko dai malam sarki, ni a yi hankuri, ni ban isa ƙara aure ba, amma dai ina da shawarwari.
Na. To masha Allah Malam Ali. Ai shawaran ka yana da kyau ko muna so mu ji kamin mu bawa wasu dama suna kan layi. Da.
To, da farko dai gaskiya dama haka ya kamata abubuwa su kasance.
Masha Allah.
Duk lokacin da an ka buɗe wani abu na alheri wanda aka karantar da mutane, to kuma in an ka ga wata matsala Wadda ana iya taimaka ma waɗanda ke cikinta kuma ya kamata a yi.
Na'am. Haka ne.
Ana taimakawa ta gehen kira ga wadda an gani cikin matsala, yanzu kuma an ɗauko magana kamar marriage council wanda gaskiya zai taimaka sosai.
Haka ne. Masha Allah.
Kuma gaskiya na ji daɗin da duk wadda ta hito har ta ce ita tana son aure.
Na'am.
To wallahi na ɗaya ya kamata ko ban iya mata komai, to ya kamata mutum ya yi mata addu'a, addu'a ta alheri cewa Allah ya sada ta da miji na gari wanda zai riƙe ta, in tana da 'ya'ya ya taimake ta, ya taimaki 'ya'yanta.
Na'am. Amin. Haka ne.
Wannan kenan. Sannan abu na biyu, kamar yadda ka ce kula da malamai waɗanda za su duba su tantance halin mutum da sauransu.
Na'am.
To gaskiya kuma ina ba da shawara, inda son samu ba za a rasa samun wasu ba wanda sun kasan abin da aka ce ka'idodi haka kamar na shari'a.
Na'am. Na'am.
Shari'a kuma ba wai ta musulunci kawai ba.
Na'am.
Saboda malam sarki, harkar Najeriya da gani tana da yawa, tana da faɗi.
Haka.
Wallahi za ka zo da yawa za ka ga mace, musamman mai yawanci in mace ko mijinta rasuwa yi, musamman mai yawanci in miji ya rasu haka, in an banta da yan kuɗi haka, za ka ga wani sa'ilin ko da bata hito ta ce tana so aure ba, za ka ga ala roshin ɗinta. Ƙarshe wanda sun ka aure ta kuma kila su aure ta da niyyar kila za su aure ta don dukiyar da suna gani ƙarƙashin ta ko wani abu. Ba na ce wai abin da zai faru ba kenan yanzu.
A'a, no, a'a, no, kana magana ne na hankali kuma kowa ya sani. Mu ci gaba.
Yawwa, eh.
Eh. Na'am.
So ni abin da nake so, idan kaga yanzu za a haɗa auren nan ko kuma za a ci gaba da samun ala haɗa aure a wajenka.
Na'am.
To kuma duk lokacin da ita mace dama Allah ya yi mata raunin da duk lokacin da wani ya ce zai taimake ta, to duk sanda ta samu matsala a wuri ne za ta zo. So yadda ka ga an haɗa aure nan wajenka kuma, to kuma duk lokacin da wata matsala ta taso da ba a fata kuma gaskiya wajenka za a zo a fara tuntuɓa ta ya za a yi a gyara ta. So ni ina ganin gaskiya in za a ci gaba da irin wannan program, to kuma yana da kyau a samu kamar wasu masana shari'a waɗanda za su zama cewa za su tsaya tsakiya.
Eh. Na'am.
Duk lokacin da wani ya auri mace da kudurin kyakkyawan manufa amma daga baya ya zo ya cutar da ita, to waɗannan legal team ɗin sun sa rayuwarsu sun yadda a matsayinsu na lauyoyi musulmai ko wani abu za su bi mace matan na haƙƙinta.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In cutar ta yayi da gaskiya cuce ta ne, za su bi mata haƙƙinta su tabbatar da cewa an kwato mata haƙƙinta. In akwai wata dukiya da ke hannunta wadda ya yi transfer da sannu, don wala ni na sha ganin case, mace zaka ga ta mallaki gida, gidan gado da sauransu, sannu sannu miji ya zo yana kyautata mata, sai ga an yi transfer ɗin document, an rubuta suna ne, ƙarshe sai ka ga ko dai sai sa abun yana tare da ita ko kuma ya sake ta, ƙarshe ya ce ai wannan dukiya tashi ce saboda ga document ya nuna cewa tashi ce.
Very good. Na'am.
So yana da kyau gaskiya a samu wani legal team wanda zai tsaya shi kuma fi sabilillahi, kamar yadda kake fi sabilillahi, malamai su ma za su yi fi sabilillahi, to a samu wasu legal team musulmai waɗanda za su tsaya fi sabilillahi.
Na'am.
Idan an haɗa aure tsakani da Allah, mace bata cuce mutum ba, amma shi daga baya ya zo ya mata wani abu na cuta ko na cin dukiyarta ko kuma ya je ya wahal da ita ga banza, ko ya yadda ita, ko ya aure ta kwana biyu uku yana ya zo bayan ya gama jin daɗi amarci ne, ya zo ya kama hanya ya tiya ta, kila ba magarin yake ba, ta yi nema ne ta gaji ba ta samu ba.
Wallahi ba za mu yadda ba. Gaskiya ne. Ba za mu yadda ba. Gaskiya ne.
To kaga a samu wasu waɗanda suna iya taimakawa wurin yin wannan don kwato mata haƙƙinta. Wannan kenan.
Insha Allah. Insha Allah. Na ji daɗin magananka.
Yawa, amma gaskiya shafin nan naka, abubuwan da ya ɗauko yanzu, wallahi zai taimaki addinin musulunci da musulmai.
Na'am shi.
Kuma gaskiyar magana ya kamata duk wanda ma bai da mu'amala da shafin nan ya sani cewa akwai kyakkyawan manufa kuma akwai kudurin da ya kamata musulmai su mu haɗa kanmu. In ma kila za mu ɗan kama kila lokaci lokaci sarki a buɗe wani kila savings account wanda za a riƙa ɗan yin sa wani contribution time to time ala sanarwa, sai a ce kila by end of the month za a ɗan yi wata sanarwa, sai a sa wani donations, kila a samu wani malami wanda an yarda da shi ko kuma wani mai kuɗi wanda zai riƙa.
Na'am. Na'am.
Duk lokacin da aka samu wani wanda wani abu kila kamar haɗa aure za a yi, za a aurar da wata amma ba ta da halin sayan wani wasu abubuwa wanda ba su waɗanda dole ne kamar katifa ta kwanci ko wani abu, sai a ɗan saye sai a
Ah, Malam Ali, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi.
yawa sai a sayi mata waɗannan 'yan kayayyakin sai a bata, sai a taya aure. In kuma shi kuma miji sai a mai bayani, to in ka jefa in ka cutar da ita, gaskiya muna da legal team ɗin da zai ɗauki mataki a kanka. Saboda haka yi auren nan don Allah, kada ka zo ka cutar da ita don ganin ta cewa kila mareniya ce ko kaza ce ko kaza ce.
Na'am. Na'am.
Wannan shi ne magana ta.
Na'am.
Kuma gaskiya ina fata alheri gare ka, ina kuma fata alheri gare ta.
Kai. Wallahi mutumin nan ya iya magana. Wallahi Malam Ali, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka, Allah kuma ya ƙara maka basira sosai. Gaskiya mun ji daɗin kuma duk abin da ka faɗa za mu yi ƙoƙari cikin wannan sati mu haɗa wannan duka insha Allahu Malam Ali. Allah ya saka maka da alkhairi.
To masha Allah.
Akwai wani barista da muke magana da shi, insha Allah zan saka shi ciki in Allah ya yarda, kuma da mallumman gaba ɗaya.
Allah to Allah ya bar zumunci malam sarki.
Amin amin Malam Ali, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ka san mun zama yan gida guda.
Nagode. Na a sosai mana.
Gidan mu guda.
Na gode, na gode Malam Ali, Allah ya saka maka da alkhairi.
To masha Allah.
Wala inda Malam Ali yayi wannan magana zan yanke wurin gaskiya.
Amin amin amin.
mu ta maimaita, domin wannan magana yana da muhimmanci sosai. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sarki zaki.
Na'am caller, ya sunan ka, daga ina ke magana?
Sarki zaki, suna na Bashir Awal, ina kiran ku daga Katsina State, Dandume Local Government, daga garin Tumburkai, sarki zaki.
Masha Allah. Ah, okay, wannan ba bako mu ba ne. Ba bako ba ne. Na wani a nan. Okay, amma shekarun ka nawa?
Godiya da fatan alheri da irin wannan alherin da kake hada mana, sarki zaki.
Na gode, na gode, na gode. Yau na ce masu kira su yi fata alheri, ka ku kira. Ku ba ta dama, tana kan layi. Na'am.
Sarki zaki, ni roƙon da nake da duk wanda yake bin shirin nan, da Allah ya wa Annabi salati hadiya zuwa ga ruhin babanmu Alhaji Salihu Mai Kankan, saboda irin wannan alherin da ka kawo mana, sarki.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Duk wanda yake akan shahin nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Na gode, na gode sosai, na gode.
Shine roƙona da Allah, muna roƙon duk wanda suka biyo salati 10, wanda yake salatul fati yayi, wanda kuma bai salatul fati yayi wanda yake so.
Masha Allah, mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi.
Saboda irin wannan jin daɗin alherin da kake aikata mana, Allah ya saka da alheri, kuma mu muna mata alheri, duk mai neman aure Allah ya bata miji na gari, haka mai neman mata Allah ya bashi mata ta gari.
Amin, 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 amin ya rabbi. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Alright. Jama'a, na ji daɗin, oh, caller na cut call the. Na ji daɗin kiran Alhaji Mustapha. Alhaji Mustapha, Allah ya saka mai da alkhairi sosai, domin ya yi magana sosai. Shi mutumin Niger ne, amma yanzu haka yana Kano, kuma ya nuna gaskiya yana da mata ɗaya a Kano, amma yana da mata ɗaya a Niger, yanzu yana son ya yi mata kuma a Najeriya, amma shi Kano yake so ya zauna saboda business ɗin shi daga shehadai na. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Shehi na ya bur, Allah taimake shehi na.
Wala sarki, na da program kake ba.
A barin kare, to barin kare kira ka, shehi.
Ko kuma akan me ake tattauna?
Eh, kan batun yar uwa, ina ga ka follow zaka understand da kyau.
To shikenan.
Alright.
Kai ma hingi.
Okay. To, don Allah ku bar mu ba su dama, ga wani dan yana kira. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Wa alaikum assalam. Sarki.
Na'am caller. Caller, ya sunan ka, daga ina ake magana?
Sunana Ishaq, daga ina zama ne a nan Abuja da izinin.
Eh.
A gaskiya kuma ina jin daɗin yadda kake tafiyar da al'amura ɗin. Allah Ubangiji ya ba da sa'a.
Amin, amin. A shekarun ka nawa?
Shekaru na 35.
A 35 dai ban da shi ka disqualify. Gaskiya ta nuna wai from 50, amma wani ya zo ya nuna yana 41, ta ce to ba dama, amma ka zo 30, 35 da ai dai wannan ba zai yi ba. Domin ita da kanta tana 38, kuma ta nuna cewa ba ta son wanda ta girme shi. Shi yasa she ka yi haƙuri kenan, bawa Allah.
To, jazakumullahu.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri saboda Allah, ka yi haƙuri.
Ba matsala.
Eh, ba ni ba ne. Ajiya Maryam, mu ajiye shayi ko? Eh, to mu ajiye ka, ka gani in ji ta da kanta, mu ajiye ka saboda shekarun ta nuna shekarun da take so, kai kuma ka zo da 35 years. To kaga ka disqualify kenan. Masu rubutowa da kun kira da yafi. To jama'a, ga shi wanda muka samu kai magana da shi, Alhaji Mustapha, ya zo da kyakkyawan niyya, kuma niyyansa da ya zo da shi yana da kyau. Ya nuna cewa yana da mata ɗaya a Niger, amma yana neman ya ajiye mata kuma a Najeriya, yana Kano. Ita kuma gashi tana Kaduna, kuma ya nuna cewa har in dai ya aure ta, ya so ta zo ta zauna a, ya sunan shi nan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sarki zaki.
Na'am caller, ya sunan ka, daga ina ke magana?
Ina kiran ka daga ƙasar Libya.
Libya, Libya, ka yi haƙuri, ban da show ta je Libya. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Fatan alkhairi zan muku ne.
A to, masha Allah, mun gode maka, Allah ya saka maka da alkhairi dan Libya. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode. Ah, Libya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Okay, caller calling shi ya cut, kuma mu ɗauki wani daban kuma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, caller, ya sunan ka daga ina ke magana?
Sunana Fatu Salaye Muhammad daga Kano.
To Malam Fatihu, shekarun ka nawa, Malam Fatihu?
A ni shekaru na 28.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, mun gode.
Amin alaikum salam.
Eh, mun gode. Eh. 28 ka zo neman aure. A je wani wuri da ya haƙuri, mun gode Malam Fatihu. Eh, wani wuri daban. A nan da ya ta nuna bari in an zo da wala Allah na shekarunka she ka zo ka nemi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, caller, sunan ka daga nake magana?
Allah ya taimaki sarki zaki.
A mu mun tare da kai.
Ban taɓa samun ka ba sai yau.
To gashi ka same ni.
Gaskiya na ga sunana Aliyu Ɗanlami Bai daga nan garin Zaria.
Masha Allah. To Malam Aliyu, shekarunka nawa?
Na'am, na ga program kuma Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin amin, shekarunka nawa?
Kuma shawaran ni a ba maganan ai wannan na manya ne. Malam Aliyu ya ba da shawara kuma shawaran shi nake so na ƙarfafa shi.
Eh, don Allah kwa na gode, ku aje batun shawara, ku bar mu ba wasu dama, ya haƙuri. Ku bar mu ba wa wanda da su yi suke da domin abin da ya kawo ma nan, ku bar mu yaka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bari mu aje shi mu ɗauko sabo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum. Ga wani bawan Allah ya rubuta wai yana 57 years daga Katsina. Eh, to she ka bugo ka ji ta ji in dai ka yi mata, amma in ka rubuta ba she ka bugo ta ji, ita ke da zaba ta duba in yayi mata. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Hello.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To caller, ya sunan ka daga ina ke magana? Ya sunan ka daga ina ke magana?
Hello.
Ya sunan ka daga ina ke magana? To, gyara networking ka, bar mu aje ka, layin yayi zafi jama'a na. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am caller, ya sunan ka daga ina ke magana?
Muhammadu daga Algeria.
Muhammad daga Algeria. Eh, to amma wannan ai aure a cikin Najeriya take nema.
Eh, to na muku fata alkhairi.
Eh, to shikenan, mun gode maka. Don Allah wanda suka san namba na su rubuta, na ga ana tambaya wata hajiya ko wanda suka san namba na su rubuta a nan, ya so mu pin number. Don Allah da Annabi, kai da ka san kana wani gari, Libya, Algeria da sauransu, ku yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri in dai mun kawo wanda take Algeria ko kuma wanda yake Algeria kike so, amma wanga Najeriya ake so.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller. Ya sunan ka daga ina ke magana?
Ina muku fatan alkhairi, sunana Muhammad Isa.
To Malam Muhammad Isa, shekarunka nawa?
Shekaru na 35.
Salamu alaikum. 35 baka qualify. Ah, ba, Eh, ta nuna cewa wai 35 dai ba ta so.
35.
Junior Zaki, na gode. 35 dai baka qualify ba. Eh, mun gode, mun gode.
Fatan alkhairi ya bugo mu.
Duba, in ka san shekarunka, jama'a ga nan mu mun fina, in ka san shekarunka bai kai wannan abun da take so ba, gaskiya kaka kira, ka yi haƙuri, kaka kira. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am caller, ya sunan ka daga ina ke magana?
Barka da an tashi lafiya.
Barka ka dai, barka ka dai. Jama'a ga pin, ga number mu mun pina nan. Ah, ya sunan ka daga ina ke magana, bawa Allah?
Daga Libya.
Libya, na ga muku ba ta yi ta zo Libya. Ku yi hankuri, 'yan Libya.
To madalla, ina maka fatan alheri.
Masha Allah, mun gode, mun gode, mun gode.
Masha Allah, madalla, a daidai ƙoƙari.
Eh. Jama'a, don Allah, 'yan Libya, ku yi hankuri, ba ta yi ta zo Libya. Eh, ban da shi wata ta je. Ajiya, ke ki je Libya kuwa? Na Ajiya Maryam.
Na'am.
Na ga 'yan Libya sun masa. Za ki je Libya kuwa?
A'a.
Ah, to shi kenan, Libya ku yi haƙuri. Ah, assalamu alaikum, jira yaro zaki. Na.
Ni ma na zo justify your inclusion. Ni ma ina da 25, na qualify kuma na disqualify.
Ah, ka disqualify. Ba mu son ka. Assalamu alaikum, bye bye. Masha Allah. All right. Jama'a, ku yi haƙuri. Ina ganin shi dai kan da muka tsaya abin, ina ganin duk wanda suke kira da muke ta ajiye su duka, ban da shiwa cewa akwai wanda ya kai na farko, shine Alhaji Mustapha. Alhaji Mustapha ya nuna yana shekara 41, ko da ke ta ce tana son 50 plus. Amma Alhaji Mustapha yana 41 years, shekarunsa 41. To amma kan da ya yi magana da wasu ababa ya qualify, ta nuna ya yi mata, ya qualify a ɗauke nambanta a bashi, in sun dace a ɗaura aure. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Har yanzu da Alhaji Mustapha shi ke sama.
Salam, daga Nijar ne.
To, Daga Niger, Abdulrashid, shekarunka nawa?
Sunana Abdulrashid.
Niger, Nigeria, to, shekarunka nawa?
41.
41 kai ma. Ya 'yan Niger kowa 41 ne.
To katari dai aka yi.
To, masha Allah. To ga ita kuma tana Najeriya.
Eh, a to ai dalili ina shigo Najeriya shine dalili.
Ok, dalilin ka kai kana shigowa Najeriya, sa niyan ka zaka aure ta ka batta Najeriya, kana Niger, ranar da ka shigo Niger, ranar da ka shigo Najeriya duka ka san kana da mata, amma in baka shigo ba kana Niger kenan.
Eh, amma dai gaskiya yana yawan shiga Najeriya, to sai dai kuma mai yawanci ne dukan je Kano ne.
Ok, kai ma Kano kake zama a Najeriya. Ok, to Kano kake zama a Najeriya, shigowanka a sati ko kuma a wata ko a shekara sau nawa kake shigo Najeriya?
A gaskiya ba ni iya in ƙayyade ga irin zuwan da nake, saboda ban da lokaci, yakan kama a kowane lokaci nake iya zuwa.
Ok, a Najeriya kana zuwa fatauci ne ko dai kana da business naka kanka a Najeriya da kake zama a Najeriya?
A fatauci nake.
Ok, kana zuwa fatauci ne ka wuce. To, amma kamin mu ci gaba da tambayan ka magana, aja Allah aja wanga ya kama bakina. Aja Maryam, da kika duba shi wannan ga abin da ya fa, kina ganin mu ci gaba da shi ko dai a'a mu ajiye shi?
Gaskiya mu ajiye shi.
To, malam, ta nuna cewa kaman wai farkon maganan ka bai yi mata ba, shi sa mu ajiye ka.
To ya yi kyau, babu matsala.
Mun gode, mun gode, Allah ya saka lafiya.
Ina muku fata alheri.
Mun gode. To wannan ya nuna cewa yana shigowa, to amma shigowansa ya wuce nan bai kai na Alhaji Mustapha. Shi Alhaji Mustapha yana zama ma Najeriya ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam kola, da ka kashe inda kake jin program nan zaka ji mu da kyau.
Sarki zaki ne.
Eh, sarki zaki ne, zaka kashe inda kake jin program.
Eh, na ce ba sarki.
Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh, ni ma ina da 43, ina kasan Ghana ne.
Kana 43. Ya kuri da ka rage muna inda kake jin program nan yana disturb. All right, good. Ya kuri, kamun mu ci gaba da kai. Ajiya Maryam, wai yana a ƙasar Ghana 43, kina gani mu ci gaba da shi ko dai a'a?
To ni sarki, duk abin da kai daidai ne, amma
Ƙasar Ghana nan da yake nan, kina gani kamar ya yi miki nisa ko?
Eh, to ai shigowa na Najeriya bai da wuyan shigowa, sarki zaki.
gaskiya
Eh, to ba shigowa gaba kaga sometimes ba mutum ka zo kai aure ka bata kai ka wuce, ranar da ka shigo duka ka san kana da mata kenan, amma in baka shigo baka da mata kenan, ka gani ko ina kuma ai zai cuce ta.
Matukan na da mata da ai dole ne dai in shigo ko. Don tun da na san hakkin aure, na san hakkin aure. Ka fahimce ni ko sarki?
Very good. Very good. Na'am. Na'am.
Eh, don da yake ni ma ni ina da mata guda a Ghana, ka fahimce ni ko? Ina sha'awa ni ma a cin na da mata a Najeriya.
Okay, kana da mata guda a Ghana, kana sha'awan kai ma a ce kana da mata guda a Najeriya.
Ghana ina da mata guda ɗaya.
A Najeriya nan wani state kake yawan shigowa kake zama?
Ka ce?
A Najeriya kana zuwa ne ko dai ka kama wuri ne a Najeriya, ko dai a'a wani wuri kake zama a Najeriya? Kake da zama a Najeriya?
Najeriya kaya nake zuwan doki daga Kaduna in zo da shi Ghana, ka fahimce ni ko?
Okay.
Eh, na zo maybe na zo Najeriya one month na fita daga Kaduna, na zo na yi sayayya, na koma da kaya na Ghana, in kayan ya kare in dawo a dinga. Amma dai Allah ya san ina da mata a Najeriya, kaga na zo dole ne wata 3 ne wata 4 ne ina gurin mata na.
Maganan ka yana make sense. Ajiya, kin ga ya nuna cewa bai kamata mu ajiye shi. Kin ga kin ce mu ajiye shi, ya mu ajiye shi, amma kin ga dan Ghana ya fight, yana ganin kamar abin da yake so ya ka dan Ghana bai give up. Dan Ghana shi bai give up. To kin ga ajiya ya nuna cewa gaskiya in ya shigo Kaduna yana zuwa ya saya kaya, yana fatauci ne ya kawo Ghana, in ya siyar ya kare sa'an nan ya komo. To amma yanzu inda ya san ya ajiye mata, dole ba zai wata ɗayan ba, zai yi kamar wata 4 ko wata 3, in ya kwashe kayansa ya kai Ghana, in ya siyar ya kare kuma ya sake dawowa. Shi yasa kina ganin cewa mu ba shi dama a ci gaba da maganan.
In koma dan koma Ghana, ni da ita mu je Ghana, muna tare Ghana, in dan koma koma Najeriya tare.
In kai aka kai sure cewa kamar matanka na Ghana ita ma ka mata adalci kenan.
To maybe ita tunaninta ai to ai mata nan da dan bari ta san kaman aure dan kara.
Eh. Eh, to amma kace za ka ɗauko ita ajiya Maryam kuma za ka je Ghana ka tafi da ita. In za ka koma Najeriya ka tafi da ita. Eh.
Ita mata na dan bari ta understand ne, ni fatauci ne. To Hajiya Maryam kuma ina son tana kusa da ni kowane minute. In dan je Najeriya ne, in dan zo Ghana ne, tana tare da ni. Amma ita Hajiya Maryam ta ce a ta ban dama ta Ghana. In za ka in wata guda ne wata 2 za ka yi ka dawo, ina kiran ka. Wannan duka zabi ya rage gare ta.
Wow. To, Ajiya Maryam ya nuna cewa yana shekara 43. Zai iya ɗaukan, amma yanzu in ka aure ta, za ka iya ɗaukan nauyin ita da 'ya'yanta duka?
Eh to ai in ka so mutum da dole ne ka so yayin mai shi ko.
Masha Allah.
Don yau duniyan ga ba ka san ya maybe yayin kai yayin cikin ka maybe ba su ne za su duba ka, wani yayan wani maybe su ne za su duba ka. Rayuwa ba wanda ya san gobe.
Kai, ko na yaba maka, na yaba maka gaskiya, na yaba maka.
Eh, in ka so mutum dole ne ka so yayin shi ko sarki zaki.
Wannan gaskiya, amma ya sunan ka ma ka nuna mana?
Eh, sunana Muhammad.
Ajiya Maryam, kina ganin Malam Muhammad ya nuna cewa albarkacinki zai ware ƙarfin shi kuma ya komo Najeriya. Ya san yana da mata Najeriya, yana da kuma mata a Ghana.
Dama sarki zaki wallahi jima ina shawa cin na da mata Najeriya wallahi.
Kuma wayyo, kin ga wai ya jima yana sha'awan cewa yana da mata a Najeriya, sa'an nan kuma ya nuna cewa wannan bukatan kin nan ba zai raba ki da 'ya'yanki ba. Wai ba zai raba ki da 'ya'yanki ba. In dai yana son ki, dole ya kamata ya so 'ya'yanki.
Okay.
Shi yasa kina ganin mu ba shi dama ko?
To shi kenan, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Masha Allah. To, Malam Muhammad, abin da kawai za ka yi mini yanzu, ka yi mini audio, ka rubuto mini cewa kai ne Malam Muhammad. Na ka kara da sunan saboda ban gane ba, ka gane Malam Muhammad na ajiya Maryam, she in gane. Ka gane?
To shi insha Allah.
Eh, ka rubuto mini, ka yi mini audio, insha Allahu na gama za mu duba, amma jama'a an duba nan wanda ya cancanci a ba da number ga kanan ga Alhaji Mustapha, saboda kaga maganan ka ya iya ya convince na gaskiya, kuma aka shi ma Alhaji Mustapha maganan sa ya iya ya convince na sosai. Allah dai ya zaban mata nagari, Allah ya zaban mata wanda ya fi alkhairi insha Allah.
Amin amin malam.
Eh,
Amin. Allah ya sa mu dace sarki zaki, Allah ya kiyaye ka.
masha Allah. Nagode, nagode sosai.
Da kuma Hajiya Maryam, Allah subhanahu wataala ya sa a ce ni tun ban ganta ba ni ko ta wani hali take ni ta mini.
A ko ya take kai tayi maka, Allah kana rokan Allah, Allah ya sa ta zama matanka.
Eh, har Fata ni nake Allah sa ta zama mata da Sarki Zaki.
Wayyo, Allah ya saka maka da alkhairi. Ka bar na ji daɗi sosai. Allah ya saka maka da alkhairi.
Ai duk wanda ta fito da ta bayyana kanta tana son namiji mijin aure. Ai Sarki Zaki, ai dole na bin tausayi ne, kai kuma riƙe ta da hannu biyu.
A ba irin wannan tausayi kamar ta zo tana ta ba ta da gata ba, ba irin wannan tausayi ba fa.
Wannan nake nufi ba, ina gwadawa ne kamar mutum da mace da ta, ai ba kowane mace ke da ƙarfin hali ta ce tana son namiji ba, ko ba haka ba?
Eh. Okay.
Kowane mace ke da ƙarfin hali ba, ko ba haka ba?
Na'am.
Amma kuma musulunci bai haramta mace ki zo ki ce kina son mijin aure ba, musulunci bai haramta ba.
Masha Allah, masha. A wannan musulunci bai no, Aisha sa malluman da muke tare da su suka goya baya, suka mara baya cewa kamar wannan abu yana da kyau sosai da ake yi, gaskiya za a taimaka.
Sosai, Sarki Zaki, Sarki Zaki, wallahi sosai.
Na'am. Na'am.
Shi yasa ni ina tuna ina ga kamar yadda abin da ni ma wallahi Sarki Zaki wallahi na ji daɗi sosai. Ai sai sa ni ce ma kowane hali ni ta fahimce ni ko Sarki Zaki.
Masha Allah. Wayyo. Masha Allah. Masha Allah. To, mun gode, insha Allah sheka rubuto muna kenan yanzu wayanda suka convince mu mutane biyu ne from all the calls da muka samu, ga kanan ga Alhaji Mustapha, amma kai kuma ka ce ba ka son ka yadda ta zama na Alhaji Mustapha, kana son ta zama naka, kana sha'awar haka, kuma kai addu'a kai. To masha Allah, za mu gani.
Ya tsaya da kyau.
Za mu gani. Ah, Alhaji Mustapha ya tsaya da kyau.
Ya tsaya da kyau, eh.
Ah. To masha Allah, masha Allah, Allah saka maka da alheri. Wala na gode da irin wannan vimun da ka zo. Ƴan Ghana ba give up. Eh, mun gode.
A ka san dama mu bai taba cin lasu ba, Sarki Zaki.
To masha Allah. Masha Allah, mun gode maka sosai. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode.
Amin, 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 insha Allah.
To assalamu alaikum.
Dan maka voice.
Okay, give me the voice. Okay. Hajiya Maryam, har yanzu ba mu samu dai mazaunin, har yanzu ba mu samu mazaunin Najeriya sosai sosai wanda domin 'yan Najeriya da suka zo duk yara kanana ne, mun kore su da 'yan Niger, 'yan wasu rashin astagfirullah, 'yan Libya. To amma wanda muka samu mutumin Niger da kuma mutumin Ghana, amma ga kosun Najeriya kuma ya zo, Allah sa haka, amma shi dan Ghana wai ba zai yadda ba gaskiya. Assalamu alaikum. Ga kuma wani dan izala ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa satullah, eh. Eh. Wannan joka ne. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh bawa Allah.
Amma alaikum salam, Sarki Zaki.
Na'am, kola, ya sunan ka daga ina ke magana?
Hello.
Ya sunan ka daga ina ke magana?
Sunana Khalifa Hassan, ina kiran ka daga Kano.
To Malam Khalifa Hassan daga Kano. Kai mutumin haifaffen Kano ne ko dai kai dai ka zo mazaunin Kano ne?
Ai, haifaffen Kano ne.
Haifaffen Kano, masha Allah. Shekarun ka nawa?
26.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Inda ta gaida Aisha. 26, ai ta haife ka. Akwai ba ta haifan ka da 26 ba ta, amma kai ma 26. Amma ai dole mu kore ka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum salam, Sarki Zaki.
Masha Allah, kola, sunan ka daga ina ke magana?
Sarki Zaki. Da za ka yi duk da ya nuna yana shawa.
Ah, ya nuna yana shawa, ita kuma ta gwada tana da zabin ta ita ma. Ai
Sai a ajiye.
ah, ya kuri malam. Tunda ta nuna za kai ma to kai zo kana fadan wani ne, kai fadan kanka mana. Shekarun ka nawa?
A ni na zo ne ba da shawara ne.
Ah, shawarar ka ya kuri, ita ma ta gwada abin da take so. Salamu alaikum. Ah, shawarar ka ya kuri, shawarar ka riƙa ya kuri, shawarar ban rena ka wani ba. Shawarar ya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna laya.
Lafiya kalau. Ya sunan ka daga nake magana?
Eh?
Ya sunan ka daga nake magana?
Eh, suna na Aminu daga Nijar ne ke.
To malamin daga Niger.
Ah.
Shekarun ka nawa?
Eh?
Shekarun ka nawa?
Yana da 33.
Masha Allah, Allah, Allah ya waye, Allah ya waye, Allah ya waye, Allah ya waye. Eh, Allah ya waye. Wallahi kana da sha'awa, amma mun sani masu ƙananan shekaru kuna so, mun sani, amma ita ta nuna ga wanda ta ga age da take so. Dole ne. Ita ta nuna ga wanda take. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola.
Alaikum salam, sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka, daga ina ke magana?
Barka, barka, barka da safiya.
Barka ka dai, ya sunan ka, daga ina ke magana?
Sunana abun nan Yusuf Ali daga Adamawa Mubi, Nigeria.
Masha Allah Malam Yusuf, shekarun ka nawa?
Shekaru na 27. A ni amma na ce na kira ne in yi Allah ya zaba mata miji na gari.
Ah, ya hankuri. Eh, amin, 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 mun gode, mun gode. Duba, masu ƙananan shekaru na ku je ku yi kwana saboda Allah, ku je ku yi bacci ko kuma ka zauna ka yi shirun ka duba. Na san wala Allah ka gani kana da sha'awa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya, Malam, ya sunan ka, daga ina yake magana?
Sunana Aminu daga Nijar.
Ah, Malam Aminu, ba kai na ajiye ka ɗazu ba. Ba kai na ajiye ka ɗazu ba, shekarunka yayi kankani, don Allah, shekarunka yayi kankani. Ba za mu waste maka mu time ne. Wai ba ta son masu ƙananan shekaru, ta gwada shekarun da take so. 40, 40 ma mu manage, amma ta gwada shekarun da take so.
Haka ne ko?
Eh, ta gwada sa ka yi haƙuri, kaji ka yi haƙuri.
To, akwai wata alfarma da nake neman ku.
Wane da alfarma?
Ana ga program ne.
Ah, jama'a ku yaku don Allah masu shekara ƙananan shekaru kana so ba mu ci ba mu ki ba, mun san ka gani kana so ka ƙara aure, amma ita ta nuna irin shekarun da take so, ba kowane shekaru za a je a ɗauko ba. Ita da ta zauna, ba ni dan zauna ba. Wala da junior zaki dai zauna, shin ce ya manage, ya hankuri ya zauna haka. Ehe, inda junior zaki ne ce ya manage. Masu rubutowa ga number kana 42, eh to, amma ai akwai qualities da ake nema, ba shekarun kaɗi ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, kola.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam kola, sunan ka, daga nake magana?
Sunana Mustapha, ana magana daga Najeriya.
Malam Mustapha, Najeriya a ina kake?
A Najeriya, a Maiduguri.
Najeriya Maiduguri, shekarun ka nawa?
Eh, shekaru na 48.
Oh, 48, 48. To, Malam Mustapha, kana da mata? Kana da mata?
Akwai mata da yara biyu.
Kana da mata ɗaya da yara biyu.
Eh.
To, ga Ajiya Maryam, ita ma tana da yara biyu amma bazawara ce.
Eh, ni ma na da interest, amma gaskiya da zai so sai mun ga juna. A ga haka din ba zan yanke hukunci ba, mana da interest.
To, masha Allah. Eh, da to, masha Allah.
Saboda ko ni ma zan mata, ita ma taimakon, kaga ba zai haka kawai a waya a yanke hukunci ba.
Haka ne? Haka ne. Haka ne.
Yau wato wannan shine. Ni dai wannan number na ne, in case in akwai wani abu sai mu yi magana ta ƙasa.
Shikenan, ba dama, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Eh.
To. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, bawan Allah.
Allah.
Mun cut call shi, ya haƙuri, call back. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, bawan Allah.
Wa alaikum salam, sarki zaki.
Na'am, kola, ya sunan ka, daga ina ke magana?
Sunana Muhammad, ina kira daga Jamus.
Malam Muhammad daga Jaman. Dan Libya yayi nisa fa, kuma ga dan Jaman. Ah, Ajiya Maryam, kina ganin wai daga Jaman, kina ganin mu bashi dama mu ci gaba da magana da shi?
To, duk yanda ka ce sarki. Mun dai zaɓin Allah nake nema al'amura na, kai ka san komai.
To, Malam, ya haƙuri, shekarun ka nawa?
Gaskiya shekaru na 38.
38 da yawa.
Ta ce ta gwada irin shekarun da take so, amma 38 da ka san kana low low, ya hankuri.
Ok, ba damuwa, na gode sosai.
Eh, amin, amin, amin. 38, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. 38 ya ko da ke dai garin da kake dai German dai ka yayi convince ka dan dai, amma duk da shi dai a shekarun ita ta gwada irin yanda take so. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola. Jama'a, muka samu dace uku kawai, ba za mu mun samu dace biyu, sauran dace ɗaya shikenan. A kola, ya sunan ka, daga na ke magana?
Hello, sunana Haruna Idris Imam.
Haruna Idris Imam, daga ina kake?
Ina kira ne ga da Nigerian Abuja.
Daga Nigeria, Abuja. Shekarunka nawa, Malam Haruna Idris?
Shekaru na daidai da na Hajiya.
Kaka zo ka muna wayo, ka gaya muna mu ji shekarunka nawa.
I born in 1984.
Okay, kai ka haifi wani 1984.
I was born.
Oh, okay, kai.
I haife ni 1984.
Eh, to amma shekarunka kuma ya disqualify saboda ta nuna cewa 50 upwards, amma shi kuma ta nuna cewa to wanda ke 40 sama dai za ka iya ta ɗauki. Amma shekaru daidai da ita dai bata ba aka shi ma ɗan wanda ya kira daga German shi ma shekarunsa daidai da ita. To kaga shi ma mun disqualify shi yasa kai ma ya kamata mu disqualify ka kenan.
Tafi kenan, Allah ya sa mu dace.
Amin, kai hankuri. Na san baka yi fushi da ni ba, kai hankuri. Kaka kalfi na ba ni ba ne, ita ta faɗi.
Dace, mafi alheri ne Allah zai yi.
Aha, masha Allah, ba ni na faɗa ba, ita ta faɗa. Shi yasa kai hankuri. Eh, kai hankuri. Yeah. Na read comments. ‘Yan comments da ku ya hankuri da. To, har yanzu muna da mutane kwararru biyu da suka yi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kola. Okay. Anuna ya taba, kai hankuri, kai call back. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sarki zaki, barka da warhaka.
Barka kare kola, sunan ka, daga na ke magana?
Sunana Adamu Muhammad.
Mala Adamu Muhammad, shekarun ka nawa?
Shekara na 40.
40 daidai.
Eh.
Daga ina kake zama?
Daga Yobe.
Daga Yobe.
Eh.
Kai kana da aure?
Ina da aure.
Mata nawa? ‘Ya'ya nawa?
Mata na ɗaya da yara guda biyu.
Matanka ɗaya da yara guda biyu.
Eh.
To ga Ajiya Maryam ta nuna ita ma tana da ‘ya'yanta uku amma bazawara ce ita.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Shi yanzu kana Yobe, in ka aure ta na da ka ajiye ta, za ka yi ta cikin ɗaya gida ɗaya ne ita da matanka, ko dai ya za ka yi da ita?
Eh, gida ɗaya.
Gida ɗaya za ka ajiye ta da ita da matanka.
Eh, insha Allah.
Za ka ɗauke ta ita kaɗai ne ko dai a'a za ka ɗauki nauyin ita da 'ya'yanta?
A da yaranta mana.
So kamar ka hasala. Ka yi haƙuri.
A ban hasala ba, sarki.
Ok, da yaranta.
Eh mana, mutum ya riƙe maraya me ya fi shi yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce mutum yana ƙoƙarin yi ai a rayuwa.
Na'am. Amma ka yi haƙuri, wannan question da zan tambaye ka saboda duka yana da important, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kana ganin cewa kaman ka yi haƙuri, kana ganin sana'anka sosai ya kai ka iya ka riƙa mata biyu kuma ka iya ka duba ta da 'ya'yanta?
Na'am. Eh to, ka san shi komai Allah ne yake yi a lokacin da ya so. Ko ba haka ba?
Eh.
Ni dai abin da nake ci a rayuwa a yanzu kawai Allah ne yake bullo min da shi ta lokacin da ya so, ta inda ya so, a lokacin da ya so, ko ba haka ba?
Eh, shi ne malam, baka qualify ba kenan, saboda akwai wani wanda na sani, kamin gafara.
Na'am.
Eh, kullum shi kaga Kamin gafara, yana da mata biyu, shi ga matan shi na ta haifuwa. Kuma sha mai suna. Aka ce malam ka dakata mana, shi ce Allah ya kawo kuma Allah ya duba.
Allah zai yi.
Eh, to kaga irin naka kenan.
Gaskiya.
Yanzu kai ya haƙuri. Yanzu kana domin in dai kai ka nuna cewa sana'anka da kake yi Allah ne ke kawowa, bi ma'ana ka bin gafara baka nuna sana'an ba. Ka nuna cewa domin kan da kai magana, domin wayanda suka kira su biyu su nuna suna da sana'an da suke yi, su ƴan fatauci suke yi.
Eh, haka ne. Ni ma ina da sana'an da nake yi.
Ka gani ko? Amma Eh, wani irin sana'a kake ba Allah?
Yawa, ina fatauci, sannan kuma ina akwai abin da ake cewa, ban sani ba tunda kana America a zaune, akwai abin da ake ce ma trading, forex trading.
Okay. Ah, shi da kana da sana'a mai kyau. Kana da sana'o'i, kana fatauci, sa'an nan kuma gashi nan kuma ka ce kana trading ko me kake yi?
Eh, forex trading ba.
Forex trading.
Eh.
Wato masu kana sake kuɗi kenan. Canji.
Na.
Kana canji kenan.
Yawa, canji na online canji.
Oh, online canji. Okay. Ajiya Maryam, wannan bawan Allah mazaunin shi mutumin Najeriya ne. Kin ga kin samu ɗaya mutumin Niger, kika samu ɗaya mutumin Ghana, kika kuma samu ɗaya yanzu ga mutumin Najeriya. To mutumin Najeriya nan shi ɗan canji ne, sa'an nan kuma yana fatauci, business biyu, kuma yana da mata da 'ya'ya biyu. Kuma wai zai aure ki ya kuma kawo ki Yobe. Me kike da shi na faɗa?
Gaskiya Yobe ya yi min nisa.
Yobe ya yi miki nisa.
Gaskiya.
Shi yasa kina ganin
To sarki, za ta iya zama a Kano?
To wai za ki iya zama a Kano ya kama miki wuri? In Yobe ya miki nisa, in Yobe ya miki nisa, za ki iya zama a Kano, shi zai iya kama miki wuri a Kano.
Shikenan, mu nemi zaɓin Allah. Mu nemi zaɓin Allah sarki, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Eh, na sani, amma ai zaɓin Allah, amma shi kuma Allah ya ɗauke sa a hannunki a yanzu. Duniya ana ji kaman kan da muka fito da hoton ki ke ya kina ganin mu consider haka mu ƙara cikin ukun.
Okay, no problem. It's okay.
It's okay.
Yes, no problem.
Tsakani da Allah, Malam Adamu Muhammad, kana ganin cewa domin uku kawai za mu tsaya. Kana ganin muka tsaya ukun za ka yi adalcin cewa ba za ka janye ba, za ka tsaya kuma ka yi gwagwarmaya da ɗan Ghana, domin ɗan Ghana nan fa ba zai yarda ba. Za ka yi gwagwarmaya ka ga cewa ta yi, ba za ka janye ba?
Sarki, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Ita ma ta faɗa haka, kai ma kan kana faɗa haka, ita faɗa mun correct ta. Yanzu kai kuma mun san Allah ne, amma kai ka san cewa kamar a'a, wannan kira da ka kira na gaskiya cewa kana son ta da gaskiya.
Eh, insha Allah ba wani matsala.
To shikenan. Jama'a mun kulle hanyar kira. Jama'a masu kira ku yi haƙuri, mun samu cikakken uku da muke nema. Shi yasa malam, dan Allah kai ma ka rubuto mini, kai mini audio, Malam Muhammad Adamu, shi ka ƙara sunanta na Ajiya Maryam. To she in gane, saboda jama'a ko suna na da yawa ba zan yin gane ba.
Na'am.
Eh, ka gane? Eh, kai mini audio kuma ka rubuto mini cewa sarki ka rubuto mini kai ne Malam Muhammadu, sai ka ƙara suna, ka ƙara sunanta na Ajiya Maryam, to zan iya gane. Shin turo maka namba ɗinta. Ka gane?
Eh, sarki zai.
Insha Allah. Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode.
Allah ya samu dace.
Mun gode, mun gode, mun gode. Alright. To jama'a ku haƙuri masu kira, mun samu cikakkun ukun da muke nema. Don Allah ba zan da kira ba kuma, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ba za mu ɗauki kira ba kuma. Ajiya Maryam, insha Allahu option da muke da shi a yanzu mun samu uku da muka ga cewa yayi, za ku yi fira da su ta ƙasa in sun dace aka a zauna kuma a yi aure, kuma aure insha Allah mun zo mu dan saka auren nan ga mu celebrate auren in Allah ya yarda.
Okay. Okay.
Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah sa a yi da gaske, Allah ya sa su ne mafi alkhairi cikin su, ɗaya a samu ɗaya ya zama mafi alkhairi a cikin su, Allah ya sa haka.
Amin ya rabbi.
Eh, Allah ya sa haka.
Amin ya rabbi.
Shi yasa ko me ke ciki, In a sake dawowa ne za a sake dawowa, amma ni ba na roƙon Allah mu sake dawowa. Na ganin shi kenan an gama.
Okay.
Zan ba su namba ɗinki, ya so mu ga cewa wanda ya dace tsakaninsu shi a kulle kenan. Ya so Allah ba ku zaman lafiya. Kin ji? Shi sa Ni ma na gode miki, mun gode miki.
Ok sarki, na gode sosai.
Assalamu alaikum.
Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, ya saka baka.
Amin, amin, amin ya rabbi, amin, assalamu alaikum.
Allah Ubangiji ya biya maka dukkan bukatunka na alkhairi. Na gode sosai.
Amin, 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 amin ya rabbi, amin ya rabbi, na gode. To, assalamu alaikum.
Thank you so much. I really appreciate you. Na gode sosai.
Thank you. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.
Bye.
Kaga turanci take yin nan. Turanci take yin, ba karaman mace ba ne. Turanci take. Homeboy, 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 me kake nema? Eh, homeboy.
Ni ma na gode.
Homeboy, me kake nema? Me kake so? Eh, homeboy.
Sarki zaki, an gaishe ka.
An gaishe ka, homeboy, an gaishe ka.
Mu ba mu mata ne, mu ba mu mata.
A ba qualify ba, ta gwada shekarun take so, shekarun kuma ba qualify ba. Malam Bashi ya gaya mini shekarunka.
Wa faɗi maka shekara na, Malam Basha?
Eh, Malam Bashi ya gaya mini shekarunka, shi ba qualify ba.
Malam Basha ya fi da karatu da malami na girme shi wannan 45 ba.
Kana 45. To gashi an riga ka, mun kulle telephone line. Ga jama'a da yawa zuwa ke ta kira, ku yi haƙuri.
A ba na yi interest yau, na yi interest.
Eh, to ka jira for next, for na gobe kenan, saboda akwai wata tana nan, ita ma shekaranta 20 27 years, ita shekaranta 25. She ka jira na gobe kenan.
Ba yi da gudu, na so an kara na uku ne, ni na uku.
Kana so ka kara na uku?
Eh.
Akwai wani samari sunan shi Abdulsalam Boza.
Eh.
Akwai wata yarinyar da ya mini ta, bai son batunta, bai so ya ganta. Na try ya contact shi, she doki wannan yarinyar, ya san kai ka wuce da ta, bai kara ganin ta kuma. Yasa na contact maka shi, ya so kai da shi ku yi fira, sai ka samu na uku.
Na take.
Eh?
Na take.
Eh, in kai fira da shi ka ya gaya maka inda take.
Belgium ga.
Ban bari na gan shi dai, na gan shi na bari kai fira da shi.
Allah zaki ya yi.
Masha Allah, mun gode. Mun gode, mun gode sosai.
Allah ba da sa.
Amin, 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 amin ya rabbi.
A ba dan Ghana, a ba dan Ghana, muna bayan dan Ghana.
A kana bayan dan Ghana, ga dan Najeriya, ga dan Niger, kowa yayi zafi, kowa yana nema.
Kowa na nuna gidan shi da yi.
A sosai, okay, ka ba ka gudu da gidanka ba dan Ghana, to shikenan.
Na gode
Na gode, na gode, na gode, na gode. To jama'a, mun ajiye a nan, Allah ya sa a dace, Allah ya sa a yi lafiya kuma a ƙare lafiya. Masu kira kuma ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Oh. Wannan bawan Allah, oyyo, ashe wai tun da yana ta jira, babban mutum ne, wai yana ta jira a fara program, mun ce 8 o'clock. Amma to malam, ka yi hankuri, mun riga mun tashi, shi dai wannan ya wuce ka. Oyyo, ya yi haƙuri, wato wai yana zaune kusa da wayansa, yana kusa da foninsa, yana jira, mun ce 8 o'clock. Shi da na gani haka nan da tamun 8 na muka fara yi, ko dai 8 o'clock ga Najeriya ta muka fara yi. Malam Isa, yasa jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
An taimaki sarki zaki.
Allah taimake, sunan Malam Gali Usman ko?
Gali Osman, yes, exactly, daga Abuja ba.
Oh, Malam Gali, kai haƙuri, shekarun ka nawa, Malam Gali?
Eh, shekaru na ɗaya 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 ɗaya, shekara na 37.
Malam Gali, ashe ba daman ma shigowa. 37 ne, kai haƙuri.
37 ne, sarki zaki.
Eh, 37 gaskiya baka da dama. Wayo ka bani da kace ka zo kana zaune kana ta jira, kana ta jira, shi yasa kaga na ɗauko ka kaka yi hushi. Amma 37 dai ka disqualify. Ta nuna shekarun da take so ka yi kaɗan.
To, na gode sarki zaki.
Shekarun ka ya mata kaɗan. Eh, ya haƙuri, na gode, na gode.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin, amin. Amin, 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 amin. To, assalamu alaikum.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.